Bismillahirrahmanirrahim. Bariki, babi na 10. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muka ji Mami ta zabga wa Ihsan mari ta ce mata, "Ne yake faɗawa haka? Ihsan, me yake son ki zama?" Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. San ce ta ɗago ta kalli Mami ta ce mata, "Mi, gaskiya na faɗa miki da in dinga ɓoye-ɓoye." Tashi Mami ta raya ɓaci ta nuna mata hanya da hannunta ta ce mata, "Get out." Tsayawa Ihsan ta tana hawaye ta ƙara cewa, "I said get out. Don't tell me anything." Ba tare da ta ce komai ba ta fice. Bugo mata ƙofa ta dafe kanta ta komai ta tuna da sauri ta ɗauki waya ta nambar Rebecca ta shiga kira, amma a kashe. Tsaki ta jaranta a ɓace, juya akala kiranta ta zuwa wani gurin ta ce, "Duk yanda za ku yi ku bi min bayansa ku ga inda yake zaune. Bayan ya game min aiki ku ƙaddamar mai. Zamansa a doron ƙasa barazana ce a gare ni." Saurarawa ta ji me aka ce can ta ce, "Na gode." Kashe wayar ta zama ta tana ta girgiza ƙafarta. Komai ta nema bata rasa ba. Kallon ɗakin ta ta sheƙe da dariya ta ce, "Allah na yi maka godiya, baka taɓa kunyata ni ba. Na shigo a ƙurarren lokaci sai gashi na mallaki komai. Abu ɗaya ne yake bani cikas. Amma shi ma na kusan kawo ƙarshen sa." Buɗe wata loka ta ta ɗauko wasu takardu. Shafa su ta shiga yi tana jinta tana wata duniya. Unguwar Karkasara. Wurin ranar haka maman Fanna ta yi shi cikin tashin hankali, ba ta da wanda za ta faɗa wa damuwarta. Gashi ta kira lambar Imran switch off, kwata-kwata ba ta shiga. Shaf ta manta cewar yau zai wuce Chicago. Karatun Alƙur'ani ta ɗauko ta dinga yi, jikinta ne ya fara rawa. Ganin yamma ta yi, ba za ta iya bacci a gidan nan ba. Ba ta san me zai faru ba. Ga Hajiya babu ƙafa babu baki. Hawaye na bin fuska ta ɗaga hannu sama ta ce, "Allah ka kawo mana mafita." Ji ta an yi knocking ɗin ƙofar, gabanta ne ya faɗi ganin mai knocking ɗin ya ƙi denawa. Dole ta sa ta tashi buɗe ƙofar ta ganin mai bawa shukokin ruwa ne, da sauri ya ce, "Barka da yamma Hajiya. Alhaji ya kawo mai canza mukullin gidan nan. Mantawa ne ban faɗa miki ba, ɗazu da safe ya zo." Kwanto ta shiga yi kadda ya kura ce da fatar akuya. Wata zuciya ce ta ce mata, "Kin yarda da Allah, babu abin da zai cutar da ke in har ba a cikin ƙaddarar ki yake ba." Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Yauwa, duk za a canza?" Da sauri ya ce, "A wala Hajiya, ban sani ba." Jimtai kana ta ce, "To ka ce mai ya shigo." To ya ce mata ya juya ya fita. Da sauri ta hau sama kallon Umma ta ce mata, "Hajiya, ki gafarce ni, zan ɓoye ki saboda Imran ya aiko mai canza mukulli. Kar ya ganki ko ya san ki abu ya ɓaci." Rufe mata da ido, motsa baki ta fara yi, amma ina, babu harafi ɗaya da ke fitowa. Sai ma wani tari da ya sarƙe ta ta shiga yi babu ƙaƙƙautawa. Da sauri ta tashar da ita zaune akan wheelchair ta ɗora ta tura ta ta har cikin lifta. Wasu lambobi ta saka, aikuwa nan da nan sai ga su a wani guri duk gilas a ciki. Na ciki yana gano na waje, amma na waje baya ganin komai. Kama ta ta ɗaura ta akan wani madaidaicin gado. Zuge labulayen ɗakin ta yi. Na'urar ɗumama ɗaki ta kunna sannan ta "Zan tafi, amma ba jimawa zan yi ba, zan dawo." Sanin ba magana take ba ta jiya ta fita. Komawa benen farko ta samu mai canza mukullin ta yana jiranta tana saukowa ya ce, "Yawa Hajiya, ya ce in yi aiki amma na ce sai a gaban idonki. Saboda ki zame min shaida, sannan ya ce in damƙa miki mukullin a hannunki." Gauran numfashi ta sauke ta ce masa, "To babu damuwa. Mu je ka fara canzawa." Riƙewa gaba ta yana binta a baya. Kayan aiki ya ɗauka ya fara aiki, tana tsaye tana lura da shi, gamawa yayi. Sallama ya mata ya fita. Da sauri ta kulle ƙofar falon ta koma sama. Buɗe ƙofar ɗakin da take ta yi. Ƙura mata ido ta nan ta ga ai har ta yi bacci. Fitowa ta domin ɗora sanwar dare shiga kicin ta yi. Cikin nutsuwa take yin komai yayin da wani fanni na zuciyar take ce mata, dan me ta yadda da mutumin nan alhalin bata kira nambar Imran ba? Bata tabbatar shi ne ya turo wannan mutumin ba. Yana aikin ta ta shiga Safa da Marwa. Ji ce kanta ya sara mata. Rayuwar baya ce ta shiga dawo mata kamar a majiki tun asalin zamansa a gidan Alhaji Ibrahim Mamman ta kai. Fitowa ta yi dafa da kanta kamar raunin da ta samu ne ya dawo sabo. Zama ta akan sofa sai numfashi take saukewa. Limshe idanuwa ta yayin da ta lula duniyar tunani. Shekara 18 baya. Yau Juma'a an tashi da rana sosai. Ɗabi'ar Hajiya Zainab ne bayan an sauko daga sallar Juma'a mutane za su taru a ƙofar gidan tsohon shugaban EFCC, Darakta General wato Ibrahim Mamman Takai. Sannan ambasada ne, inda take ba da abinci ta naɗa masu bayarwa.
Duk kuma mai buƙata in har ta duba ta tabbatar za ta yi mai. To yau ma hakan ce ta faru, mutane ne damƙan a ƙofar gidan. Ɗago kaina ne na kalli Christian ɗin da ke tsaye a gabana, mamaki ne ya ishe ni. Amma sai na danne na miƙa mai take away da robar ruwa da lemo da kuɗi 2,000. Ƙin amsa ta ce min Hajiya take son gani. Kallanta na ƙara yi a karo na biyu na ce mata, duk wata buƙata ki faɗa zan rubuta, insha Allahu zan nuna mata. Amma ba a ganin Hajiya. Durƙusawa ta har ƙasa, idanuwa ta tabda ƙwalla ta ce, ka taimaka min ka kai ni gunta. Na san ku musulmai akwai sanin darajar ɗan adam. Kar kai ma ka wulaƙanta ni kamar yadda ‘'yan uwana suka yi min. Ɗan jim ne na ce mata, to shikenan, bara in gama in kai ki. Godiya ta min ta matsa gefe har na gama bayarwa da ni da wani yaron Hajiya Emeka. Shi ke mai dukkan wani cefane na gidan da kai su Khalifa da Suhaila makaranta. Shiga ciki muka yi na ce masa, bara in faɗa mata in ta ce a shigo da ke sai a shigo da ke. To na gode. Kiristan ɗin ta faɗa tana rausana min. Tausayi ta ba na shiga falon Hajiya. Samun da ta da masu siyan kaya da yake ‘yar kasuwa ce sosai, babu abin da ba ta siyarwa. Shiga ne na durƙusa, buɗe baki ne zan yi magana. Ai kafin na magana ta ce, Maman Fanna zauna, ba na ce ki daina zama a ƙasa ba, ke ba 'yar gida ba ce? Zama ne na ce, Hajiya, wata ce ta zo neman taimako amma ke take son gani. Cire glass ɗin fuskar ta ta ce, kai ta ɗaya falon, ina zuwa. Bara in sallami waɗannan. Ta nuna masu ɗaga atamfofi. Tashi na ce to, ina fita na samu matar a cikin step ɗin da ke kai ka falo. Wanda ya kasance farfajiya ce kafin ka tarar da falo. Tana ganina ta tashi ta shiru, na ce mata, zo mu je, ta ce in kai ki falo. Tana zuwa za ta sallami baƙi ne. Da sauri matar ta ce, to na gode. Kai ta nai sai kalle-kalle take. Zaunawa ta yi a falon ne kuma fita ne na ƙyale ta na koma kicin domin wanke kayan abincin da muka yi amfani da su. Hajiya ta gama shiga falon ta da sauri ta sauko ta ce, Hajiya da ta gama shiga falon ta da sauri waccan matar ta sako, Hajiya Zainab ce ta ce, a'a dan Allah koma ki zauna. Ƙasa ta da kanta ta ce, a'a ba zan iya zama ba, kina sama ina sama. Ajiyar zuciya Hajiya ta sauke ta ce, dan Allah ki hau. Sumi sumi matar ta hau. Ina yini Hajiya? Hajiya ce ta zuba mata ido ta ce, yawa mun wuni lafiya? Kuka ta bashe da shi ta ce, Hajiya, ni Kiristan ce amma ina sha'awar musulunci. Ko da ‘yan uwana suka ji shine suka koro ni. Gudun faɗawa hallaka na taho Kano neman aiki. Duk inda na je ba a karɓe ni ba. Dan girman Allah ki tausaya min ki amshe ni, kowanne aiki kika bani zan iya. Cikin tausayawa Hajiya Zainab ta ce, babu damuwa, zan yi shawara da mijina. Tunda kin ce baki da kowa zan baki gurin zama, amma ke yar wacce gari ce? Sauri ta ce, Benue a ƙauyen Giwa East. Ikwamfiyo, ni ‘yar ƙabilar Ibo ce. Zaro ido Hajiya Zainab ta da sauri ta ce, Kin san Yohana Chijioke Ochekwe? Da sauri ta ɗago ta ce, eh na san shi. Malamin Catholic Church ko? Da sauri Hajiya Zainab ta ce, ashe gida kika zo, ni ƙanwarsa ce. Cikin nuna jin daɗi waccan matar ta ce, amma na ji daɗi da Allah ya haɗa ni da wanda na sani. Da sauri suka ɗago jin an ɗaga labule. Uncle Yohana ne da Khalifa cikin mamaki ya ce, Mary. Gabanta ne ya faɗi amma sai ta maze ta sauko ƙasa ta shimfiɗa hannuwanta a ƙasa. Alamar gaisuwa. Kallon ƙanwar ta sai ya ce mata, Tobi, please one minute. Kai ta ɗaga ta tashi kallon ta ya ce mata, Tobi, Mary is no good, is very bad. Don wuri ki kore ta, duk da dai ban san me ta zo yi miki ba. Kin san wane ne Ibo, ba sai na faɗa miki ba. Murmushi Hajiya Zainab da ta kalle shi ta ce masa, My brother, ta zo in taimaka mata, hankalina kuma ya kwanta da ita. Ba na so ta shiga gagarumar rayuwar da na shiga lokacin da kuka ƙi goyon baya da zan canza addini. Zan taimaka mata zuciyata ɗaya saboda darajar addini na wanda ta ce za ta shiga. Hey! Yohana ya saki ihu. Can ya ce, Is the name of Jesus. I swear of God. Sai kin yi da na sani mara iyaka, Mary, Mary Destiny ce. Not good fa, ha! Da sauri Hajiya Zainab ta murmushi ta ce masa, My brother, Musulunci ya yarda mu yi taimako, ladan mu yana gun Ubangijinmu mahaliccinmu. Addinin Musulunci yana da daɗi. Sannan ya yi mana koyi akan mu yarda da ƙaddara mai kyau ko mara kyau. Wannan yana ɗaya daga cikin shika-shikan Musulunci kamar yadda Bible ya faɗa mana. Da sauri ya kalle ta ya ce mata, Stop, bana buƙatar sanin me addinin ki yake ciki. Stop, bana buƙatar sanin me addinin ki yake ciki, yau zan tafi. Dama na zo kasuwanci ne, in fafeji na zo gurin ki, yau sai ya kai ƙarata gurin Yesu Almasihu. Na tafi, amma ki yi bincike. Wallahi not good. Sannan family ɗinta suka san kina da hannu gurin kai 'yarsu ga addinin maƙiyanmu, wallahi sunan ki sorry. Ibo suna da big magic, amma ki yi tunani kafin zartar da hukunci. Yohana yana faɗar hakan ya sa kai ya fita da sauri Khalifa ya fito ya ce, "Uncle, ba za ka tsaya mu yi lunch da kai ba?" Juyawa ya kallo ɗaya za ka yi masa kasan shi inyamuri ne, ko shigarsa ma ta isa ta shaide shi waye ne shi. Sanye yake da zani da murjani a wuyansa. Sai wani abu mai gashi da ya riƙe a hannunsa. Haka hannayensa ya saka murjani kamar ya yi magana. Juyawa ya kalli Khalifa ya ce masa, "A dama rakoka ne, da wuri nake son na koma gida." Da sauri ya ce, "To Uncle, bara na raka ka." Uncle Yohana ne ya ce, "My son, ka bari, na gode." Da sauri yaron ya kuma cewa, "Uncle, yaushe za ka kawo min naman alade ɗin da ka ce za ka kawo min ya fi na saniya daɗi? Ka ce kuma Jesus ya lamunce mai." Gaban Ummi ne ya faɗi, da sauri ta riƙo hannun Khalifa ta dubi ɗan uwanta ta ce, "Kar ka sake ka ba wa ɗana naman alade." Tana faɗa ne da Ibo don ba ta so ta kunyata ɗan uwanta a gaban ɗanta. Bejo ya ba ta amsa ba, mai da kallon da ta ga Khalifa ta ce masa, "Kar uncle ɗinka ya baku abu ka ci kaji?" Kai ya ɗaga mata ba tare da yayi magana ba. Shiga falo ta ta ɗauki wayarta. Kira na ta na kai Mary ɗakin da za ta zauna. Tun daga wannan lokacin Yohana bai ƙara zuwa gidan ba. Sakamakon ƙalubalantar ta da yayi. Su daman ‘yan uwanta sun daɗe da sallama ta, sun cire ta daga cikin danginsu. Ko da Daddy ya dawo ta faɗa mai bai yi na'am ba, inda har labarin abin da Yohana ya faɗa mata ta bashi, sai dai an ce tsakanin miji da mata sai Allah. Daga baya yadda haka Maman Fanna da Mary suke aikace-aikace a cikin gidan. Sai dai Maman Fanna tana taka tsantsan da ita, saboda san bata yadda da ita ba. Saboda ko da ta musulunta bata taɓa ganin ta saka goshinta a gabas ba. Sanin halin uwar ɗakin nata, ba ta son a kawo mata gulman wani, ta ja bakinta ta tsuke. Shekarar Suhaila 10 Ummi ta samu ciki. Sai dai ya zo da matsala kasancewar girma ya fara da ita. Gashi tana da lalurar asma, babu inda ba a fitar da ita ba. Kwatsam ranar Talata ta dawo daga ganin likita, Mary ta ce, "Hajiya, da ba dan karki ce na raina ki ba, da na kawo miki wani magani kin yi amfani da shi, insha Allahu za ki samu lafiya." Yunƙurawa Ummi ta ce, "Babu damuwa, ba ni. To bari in je in ɗauko miki." To ta ce. Ba ta daɗe ba sai gashi ta dawo da ƙullun magani. Amsati ta ce mata abinci za ta dinga ci. Tun daga wannan lokacin komai ya fara taɓarɓarewa. Tun mu ma'aikatan gidan ba mu fahimta ba har muka fahimta. Wulaƙancin yau daban, na jibi daban, na gobe daban wanda Alhaji ke mata. Kwatsam muna zaune da ita ina taya ta lissafi lokacin cikin jikinta ya girma, Alhaji ya dawo ya ce mata yau an ɗaura musu aure da Maryam. Shiga duhu sosai muka yi don kaf Mary muke ce mata. Sai da ya fahimta mun tafi tunani kana ya ce, "Na lura ba ku gane ba, bara in muku dalla-dalla. Mary," da ƙyar numfashin Hajiya yake fita, amma sai da danne ta ce, "To Allah ya sanya alkhairi." Amin ya ce, ya juya ya fita. Tashi tsaye ta dube ni ta ce, "Halaccin da Mary za ta yi min kenan, ashe daman ba garin sa tafi ba, aure ta ɗaura da daɗin Imran?" Da sauri ne kuma na ce mata, "Ni ma wallahi abin da nake tunani kenan. Amma insha Allahu sai ta ga ƙarshen ta." Ummi bata ce komai ba ta tafi ɗakin ta, kanta ne ke mata wani irin ciwo. Sai yanzu maganganun Yohana ke dawo mata, ina a lokacin da ta bi shawararsa da babu abin da zai faru. Babban abin da muka fara fuskanta, daɗin Imran ya daina kawo dukkan wani abu. Akwai ranar da ko abincin da za mu ci babu. Haka Suhaila da Khalifa suka yi ta kuka. Gashi tashi ɗaya kasuwancin ta ya durƙushe. Aka za mu ga Mary ta fito da kwalaye na abubuwa tana sane za ta ajiye su don mu gani. Naƙuda ce ta kama Hajiya Zainab bayan ta sha wahala ta haifi Nasuma. Nan muka dawo gida saboda babu kuɗin da za a binciki lafiyarta da ta bebinta. Saboda ya cire musu assurance, ya dakatar da komai na asibitin da take zuwa. Sai Allah ya taimaka ma lafiyar su ƙalau. Bayan azahar wai Mary ta haifi mace. Abin iya mamaki ya ba mu. Haka iya ta zo tana al'ajabi, wata 5 da aure a ce har ta haihu. Nan fa ta ƙari faɗanta ta koma ta kai. Duk wannan abin da ake ciki Imran yana cin karatu bai san ana yi ba. Haka Ihsan da Nasima suka taso har suka kai shekara 16.
A ranar da suka cika a ranar ta kasance mana baƙar rana. Hajiya na zaune, Suhaila da Khalifa na makaranta, haka Nasima ta yi tagumi. Saboda yanda jiya ta wuni bata ci ba, haka yau ma take tunani. Jin shigowar mutane ta da sauri ta ɗago. Mary ce da Rebecca sun ci wasu jajayen kaya har ƙasa. Addu'a ta karanto sakamakon kallon farko da ta yi musu daga halittarsu ta sauya. Wani irin rawa jikinta ke da ƙyar ta buɗe baki ta ce, ai kafin ta yi wani magana wani haske ya shiga bakinta, wata ƙara ta ƙwalla ta dinga amsa kowa a gidan. Da sauri na fito ganin me ke faruwa. Wata sanda suka buga min a kaina. Imran da Dadi ne suka shigo, nan da nan suka koma normal. Hatta kayan jikinsu ya canza. Imran bai yi wata wata bai isa gurin Ummi, jijjiga ta ya fara yi. Waɗanda ke gaban su ya duba ya ce, "Me ya same ta?" Ɗauke kai mami ta ce masa, "Mu ma abin da ya kawo mu kenan, ita waccan kanta a fashe, ko me ya same su?" Girgiza kai ya fara yi, hawaye na bin kuncinsa. Ganin dukkan Umma ta yi baki, babu wannan hasken nata ga rama. Kallon farko da ya mata ya gane ta. Amma da a ce akan hanya ya ganta zai iya cewa mai kama da ita ce. Ga wata uwar rama da ta yi, kallo ɗaya za ka san tana cikin wahala. Duban Dadi da sauri ya ce masa, "Dadi, me ya samu Ummi?" Sai lokacin ma ya kalle ta, domin tun da ya kalli mami ya ci kaf duniya babu wacce yake gani sai ita. Da sauri ya ce, "Yau maza maza ka kwashe su, bana buƙatar ganin su. Su suka sani, ban san me ya same su ba. Banda rashin mutunci sun yi wani shame-shame, ai gaskiyar Maryam da take cewa anya ba su fara shaye-shaye ba. Ai gashi nan na gani sun sha sun bugu har ba sa iya gane ina suke. Wallahi wallahi yau sai sun bar gidan nan. Ba za su lalata min tarbiyyar yara." Kallon Dadi Imran yake, bakinsa a sake, haɗe wani yawo ya ce, "Dadi, su waye waɗannan ɗin?" Dariya Dadi ya ce masa, "Wannan second wife ɗina ce, wannan ‘yar uwarta ce. Na siya mata gida a nan sha." Toshe kunnuwansa Imran ya yayin da duniyar ke juya mai. A fusace ya kan Momi ya shaƙe ta ya ce, "Ko kaɗan Dadi, ban taɓa zaton za ka yi wa Ummi haka ba. Wallahi yau sai na kashe ki, shegiya makira." Wani gigitaccen mari Dadi ya yi wa Imran ya ce masa, "Wallahi ka sake ta ko in tsine maka." Wani irin tari mami ke yi lokacin da ya sake ta. Ɗaukar Ummi ya fita da ita, ya dawo ya fita da maman Fanna. Asibiti ya kai su da kuɗin saye komai. Ko da suka Khalifa suka dawo suka tambayi Dadi ina maman su take, banza ya musu. Haka suka kwana cikin zulumi har kwanaki suka fara turawa. Dan ma mami na jansa a ciki kamar ‘ya'yanta, amma Nasima har cuta ta daga baya ta haƙura. Imran bai ƙara zuwa gidan ba har sai da aka sallame mu. Hutunsa ya ƙare ya fita ba tare da ya ƙara duban inda Dadi yake ba balle ‘yan uwansa. Zaman su Nasima a gidan babu takura babu kwaɓa. Shi yasa Nasima ta tashi a sangarce. Gara Suhaila takan taka mata birki. Halifa kuwa Dadi ƙasar waje ya tura shi. Suhaila kuwa ya sama mata gurbi a BUK. Lokacin Nasima na jiniyo, tunanin Dadi ne ya dawo, da ƙyar ya daidaita da Imran shine har ya dawo ya komo gidan da zama. Jiyar zuciya ta sauke ta dubi saman POP, hawaye na bunkuncinta. Wannan shine halin ɗan adam. Babu abin da bata yi mata ba, amma ga halin da ta saka ta a ciki. To masu sauraro, duka duka a nan za mu dakata, sai mun ƙara saduwa da kuwa shiri na.